Shi ɗan majalisa a duk yanda yake daidai da kundin tsarin mulkin ƙasa, yana da ayyuka ne guda uku, wanda da Turanci ake cewa law making, representation and oversight. Wato yin doka shine law making, representation wakilci, ya wakilci al'ummarsa, oversight wato bibiya ta yanda ake tafiyar da aikin gwamnati da ɓadda kuɗin gwamnati. Wannan shine abin da ya kamata ɗan majalisa ya yi wanda doka ta tanadar masa. To a wajen yin dokan nan, yin dokokin nan, akwai doka ta kasafin kuɗi. Sanda aka kawo kasafin kuɗi ne ake tsayawa a duba a gani cewa shin abin da gwamnatin tarayya ta ce za ta ɓatarwa jami'o'in Najeriya ya ishe su ko bai ishe su ba. Bai ishe su ba, to daga ina za a samu a ƙara musu? Ina ne za a rage ɓadda kuɗi inda kuɗi yake zirarewa? Kaga wannan maganar oversight ne. In ka ba su kuɗin, ya za a yi bibiya a tabbatar da cewa suna yin aiki da kuɗin da aka ba su? A wajen bibiyan nan kuma za ka gano, ko kuma zai taimaka a wajen gano yanda ayyukan suke tafiya. Akwai almundahana ko akwai tsayayya, waɗanda matsaloli ne wanda idan ka samo su, a kansu ne za a dawo a zo a yi dokokin nan a kai. Kuma dole ne a matsayinka na wakili ka san wanda yanayi al'umma suke ciki. Da haka abin da dai ya kamata shine dole ne a yi wa ilimi na jami'a cikakken kallo yadda zai dace da abin da ake cewa post industrial revolution, wato mataki na huɗu na ci gaban al'umma. To ya za a yi a yi wannan abin shine za ka yi bibiya ka ga inda matsaloli suke, wacce ƙasa ce ta shiga irin wannan, ya aka yi ta fita, wanda nasarori ta samu, manyan jami'o'in nan da su a wasu wuji, ya ake suke riƙe kansu har suke iya zuwa a samu nasarar da ake nema a samu a kansu a wajen bincike da koyarwa da fitar da mutane waɗanda za su iya riƙe wannan ƙasar. Duk aikin 'yan majalisa ne su yi ƙoƙari su tabbatar, su yi bibiya, su samo dukkanin waɗannan abubuwan da tattaro waɗannan jawabai da haɗa tarurruka na masu ruwa da tsaki wajen tattara irin wannan al'amarin. Misali, a matsayina na ɗan majalisa, tun daga ba in har Allah ya sa na zama, abu na farko da zan yi akan ilimin jami'a shine mutanenmu da muke da su, wanda Allah cikin ikonsa mu bayan mun zo mun haɗe da Kwankwasiya, su ma suna da tsarin su, mu ma muna da tsarin mu. Tsarin su na scholars, wanda duk a ƙananan hukumomi akwai mutane waɗanda da yawa a cikin jami'o'in nan suke. Mu ma a cikin tsarinmu muna da academician waɗanda suna cikin jami'o'in nan, suna harkokin jami'an nan. Za mu haɗa su, mu nemo kuma wasu ƙwararru da zan haɗa taro na dan tattaunawa da kuma bani shawarwari na abin da su wanda suke ciki ɗin suke ganin ya kamata in gabatar a majalisar dattijai ta tarayya don samowa warwarewar wannan al'amarin da ake ciki, wanda ya sha bamban da yanda ake tafi da al'amura. Wato zan nemo mutanen da suke da ruwa a ciki a senatorial ɗina, mu zauna a yi conference, a tattauna, mu samar da resolution da report wanda shine zan gabatar wajen ganin an inganta shi ilimin wannan jami'o'i, a kaucewa wannan matsaloli da ake ciki na yajin aiki da sauransu. Maganar samarwa matasa aiki, wato tsari ne da tun daga farko za ka fara shi. Duk wanda ya ce maka wai gwamnati za ta ɗauki aiki ko don kana sanata ko ɗan majalisa za ka samo wa mutane aiki, ƙarya ne. Wanda mu gaya wa kanmu gaskiya. Idan ka ɗauki ma'aikatan federal government da masu kaki da marasa kaki kaf ka haɗe su, ba su yi guda miliyan 5 ba. Duk shekara mutanen da suke fitowa da diploma, NCE, HND, wanda suke fitowa da digiri daga jami'o'i daban-daban, colleges of education da polytechnic, sun fi miliyan 1.5. To ina za ka kai su su yi aikin? Abu mafi sauƙi shine a canza manufa da ƙa'idojin koyo da koyarwa a Najeriya, a haɗa shi da yanayi yadda za a koyi sana'a tun daga makaranta. Tun daga ran da ka shiga level 1, ya zamana kamar yadda za ka yi selecting ɗin courses ɗinka.
To kuma ka yi selecting ɗin trade ɗin da kake gani, wato sana'ar da kake gani da ita za ka haɗa lokacin da za ka fita, ka fita a matsayin ƙwararre a wannan sana'ar. In tela ka ɗauka, in kafinta ka ɗauka, in kiwon awaki ka ɗauka, in kiwon kaji ka ɗauka, in kiwon shanu ka ɗauka, to ya zamana an tafi da wannan tsari har zuwa ƙarshe, ka ƙware, ka koya. To in an gama, ya za a yi ka samu aikin? Abu mafi sauƙi kai da ka yi ɗinki shine dama ka gama, zan gabatar da ƙuduri ta yanda za a samar da banki ko yanayi da za a ringa samawa su waɗanda suka gama ɗin bashi. Ba za kuma ka ce su kawo gidansu ba, don ina suke da gidan. Wannan takarda tasu da makarantar da suka gama sai ta yi musu garanto su ɗan samu wani ɗan ƙaramin jari da zai je ya yi babban shagon ɗinkinsa ya ci gaba da sana'arsa. In Allah ya sa an samu aikin gwamnati shikenan, in ba a samu ba ya fi dogara da wannan abun. Ko kuma kiwon shanu, ya je nemi kuɗa, ya ɗan samu ɗan rancensa yanda zai zo shi zai fara da shanu kaza, tafiya zai ringa kudu, zai ringa kai su a gida, zai ringa sayarwa, advertising zai ringa yi, ana zuwa ana saya. Maimakon a ce an zauna kana jira wai a zo a baka aikin ₦70,000, ya kasa riƙe ka, ya kasa riƙe buƙatar ka bata biya ba. Don haka wannan maganar samar da aikin nan, in ka ji ana maganar samar da aiki, ni ba na ganin cewa wai samawa mutane aikin yi a gwamnati shine zai warware wannan al'amura a wannan ƙasa tamu Najeriya, ba zai yiwu ba. Ta ina ganin wannan ihu ne bayan hari. Wannan magana ba za ta ba wani tasiri da za ta yi. Da ba su san yana da kima da mutuncin ba, abin da ya faru ya faru. Ba na zaton wannan abin zai biya buƙatar da ake so ya biya. Abu mafi sauƙi da za su yi shine su sani cewa an yi shirin zaɓe, mun fito zaɓe, za mu shiga zaɓe, in Allah ya yarda za mu ci zaɓe. Kar ka daɗa, kar ka rage. Domin su zo su zauna da wa shi kansa, ɗauke shi daga ina yake ya fita. Ka zo Kano, ka ɗauki sanatocinmu guda uku, ɗauko daga kan Baffa. Baffan nan babban jami'i ne na gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ya fice, ya ga abin ba zai yiwu ba, ba irin abin da ya tarbiyyantu a kai wajen samar da shugabanci na gari APC take yi ba, ta sa ya bari. Dr. Malam Ibrahim Shekarau sanata ne mai ci yanzu a jam'iyyar APC, ya je ya bari ya shiga jam'iyyar NNPP domin ya fahimci cewa wato ba za a iya ciyar da ƙasar nan gaba ba in an tafi akan tsarin da APC take tafiya. Dole a haɗa wata karauka sabuwa wacce za ta tunkari matsalar ƙasar nan. In ka ɗauke ni daga Kano ta Kudu a matsayin ɗan takarar sanata, da ni aka kafa jam'iyyar APC nan, da ni ina cikin kwamitin farko na ita jam'iyyar APC na ƙasa, NEC kenan. Ni ina cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na farko. Na yi aiki a ofishin shugaban ƙasa, kai tsaye nake reporting zuwa ga shugaban ƙasa na jam'iyyar wanda ya fito daga jam'iyyar APC. To shin na koma na je na ce musu me? Zaɓen nan za a zaɓi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso rana guda da mu. In ya koma yana neman shugaban ƙasa su bashi me, ya dawo ya ce wa mutanen da yake tafiya da su me? Muna da constituency 360 a Najeriya ta House of Rep, majalisar wakilai kenan. Dukkaninsu babu inda ba a zo an cike an sai fom ba. Muna da sanatoci 'yan takara guda 109. Duk senatorial district nan ta Najeriya mun cike ta. Muna da 'yan takara. Muna da 'yan takara na state assembly. Muna da 'yan takara na gwamna. Shi kuma uwa uba ɗan takarar shugaban ƙasa ne. To a wannan ranar ya je ya ce kar a zaɓi wa'annan mutanen da suka yarda da shi, suka ga girmansa, suka yarda za a iya haɗa ƙarfi da shi wajen 'yanta Najeriya. Da haka ina ganin APC kawai su lulluɓe kansu cikin kunya domin ta ƙare musu.